Jiki duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi.
Insha Allah. Allah ya tsare, sai ka dawo.
Amin.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum zuciya, munin ta munin mutum zuciya, mai sa'a so mutum.
Daman malam, wani tunani ne ko in ce shawara.
Na'am.
Game da 'yarmu.
Wace 'yar tamu, Ladi?
Muna da 'ya da ta wuce Bilkisu ce mai gadon zinare?
Ladi kenan. Ai magana ce na ji ta wata bambara kwai, wai namiji da suna Hajara.
Haba malam, an dinga abu guda ɗaya kenan kamar cin kwan makauniya?
To ai na ji biki taɓa ce ma yarinyar nan 'yarki wani sai yau. To amma me ya shawararki ko tunanin naki?
To dama game da maganar Bilkisu na auren ustas ɗin nan ne, tunda ta ƙi auren ustas, ta ƙi auren manemanta da dama. Kamata ya yi a matsayinmu na iyayenta mu duba al'amarin. Ka san abin da aka ce, babba ya hango yaro ko ya hau bishiyar rimi ba zai iya hangowa ba.
Gaskiya ne Ladi. To amma kin san Bilkisu yanzu ta wuce abin da yake tunani, ta wuce yanzu mu tankwara ta ba.
Saboda ba mu muka haife ta ba?
Mun haife su ne, ba mu haifi halinsu ba. Ko ba gaskiya ba? Amma zan je in tunani da shawarar da kika kawo, in gani in zai yiwu shikenan.
To shikenan, damar shawara na ba da, tunda ta ƙi karɓuwa shikenan.
Zan duba Ladi, insha Allah. Yawwa.
Salamu alaikum.
Yawwa. Nan ku.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Lafiya, lafiya ƙalau.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka.
Wallahi kuwa. To ita rayuwa kin san sai a hankali. Kusan
Gaskiya ne.
Wallahi I'm sorry. Ni ma sunanki?
Firdausi.
Firdausi. Dalan idan ba za ki damu ba, kan yi give us 1 minute?
Haba ranka ya daɗe, ai ba sai ka roƙa ba. Umarni kawai za ka bayar.
To na gode. Na gode. Amma fa wannan take tana da hankali wallahi. Tana da kirki kuma.
Ai da kirkinta ba ta kai ka ba.
A hawa.
Well, kin san sai rayuwa da take dama kullum ba san inda za a faɗa ba. Kuma ina tabbatar miki wannan zai zama beginning, farkon dukkanin wasu abubuwa. Ni babban abin da kullum nake so dama ina so in ga mace mai ƙoƙarin neman na kanta. Wannan abin yana burge ni, amma ban yi mamaki ba. Saboda inda aka ce Balkisu mai gadon zinari, ka ga wata abari ba za a ce kuna da gadon zinari ba kuma za ki settling for life.
Ai abin alfahari na ne Alhaji. Babban mutum irin ka a garin nan ba wanda bai san ka ba fa Alhaji. Ka saki jiki da ni? Ai wannan abin alfahari na ne Alhaji wallahi.
Hello Mai. Dan Allah ka yi ka dawo. Ka bari ni kaɗai wallahi gidan nan ya min girma, dan Allah ka yi ka dawo, kuma ka san ai tsoro nake ji.
Tsoro kuma? Haba, ke fa jaruma ce. Ki ɗan yi haƙuri, 'yan awanni ne suka rage ni ma in dawo gidan. Kinga, dan Allah ina dan wani abu ne, in na gama zan kira ki.
To shikenan.
So bye.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka.
Ina zuwa.
Saurin ta ya fi komai ba ta da mulki kamar ta. Bare in abin ya dame.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda dawowa. A a a kaka zauna mana.
A'a. To wani abu ne akan kujerar ne?
A'a. Ma dai mu je dai ciki dai ka canja kaya.
A'a. To wani abu ne ya samu kayan nawa?
A zahiri dai babu abin da ya same su. Amma kuma a baɗi ne ai ban san yawan matan duniya da suka kalle ka a yau ba. Kallon matan duniya kuma ni ai guba ne a wurina. Don haka mu je ciki kawai ka yi wanka ka canja kaya, sannan ka fito ka zo ka ci daddaɗan girki na.
Kinga Aisha, dan Allah ki yi haƙuri. In ɗan ci abincin sai in je in yi wankan mana.
A'a ba. Gaskiya ban yadda ba.
Shikenan. Mu je sai in yi wankan sai in ci abincin.
To na yadda mu je.
Mai sa ai gudun mutum
Idan ban yi ɓatan lissafi ba, ni dai na san na yi blocking lambobin ka sun kai 5. Don Allah me na maka kake bibiyar rayuwata ne, Kabir? Na daɗe da yafe maka Kabir, amma ba zan iya auren ka ba. Na baka dama lokuta daban-daban cikin rayuwarka. Kuma ka san na zauna da kai a halin farin ciki da baƙin ciki a baya. Ina ganin ka kaman bango ne abin dogaro na. Na so ka tsakani da Allah, na saka ka a raina. Kash, ashe wanda na so tsakani da Allah, ashe shi ba haka ba ne.
Dan Allah ki yafe mu Maryam, ki haƙuri.
Kai ma ka yi haƙuri. Inda na yi blocking sauran lambobinka haka zan yi wannan. Don Allah ka daina bibiyar rayuwata.
Maryam. Maryam. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Gaskiya wannan fim ɗin ya haɗu. Jarumar fim ɗin nan ta burge ni. Hukuncin da ta ɗauka akan wadda ta kula mata miji gaskiya ya burge ni.
Aisha, ya burge ki fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
Kisa ba ta yi fa.
Eh to kisan mana. A?
Haba Aisha. Wallahi kishin ki ya ba, ya kamata ki dinga control ɗinsa.
Au Allah. Laifi ne idan na yi kishi akan mijina?
Ba laifi ba ne ba. Ai akwai kishin da ya kamata a yi a addinin musulunci. Irin saffa-saffa, amma naki ba irin wanda aka ce ai ba ne. Naki yayi yawa. Amma ya kamata ki gyara.
To zan gyara.
Ya kamata dai. Wallahi ni fim ɗin nan ma gaba ɗaya fita daga kaina wallahi.
Ni ko ya mun daidai.
Kai.
To, ni zan fita. Na ga ma baban na baya nan ya fita. So ga wannan 5,000 ne a yi cefa ne.
Allah ya sawaka, me zan yi da kuɗin hannunki, kuɗin yawonki na iskanci? Ai abin da zaki kawai ki burge ni shine ki fiddo da miji ki aure.
Ke yanzu kina da tabbacin wannan kuɗin na iskanci ne? Ke biki san yanzu na zama shahararriyar 'yar kasuwa ba ne a garin nan wai?
Kar ki da kuskure ki gaya min maganan banza, zan yi magani ki a nan.
Kin ga, ni yanzu in kika ce zaki min, wallahi ba ni zan miki ba, sawa zan yi ai miki hukunci. Ai mai kuɗi sai dai ya faɗa ai ba dai ya aiwatar ba. In sa wallahi a zo da kilos a tafi da ke wallahi. A sa ki a wallahi.
Assalamu alaikum. To me ya faru kuma? Kake sa ba ni sunan ba ni tukun.
Wai ba ta ne ta ce fa ne baba, shine wata ke cewa kuɗin iskanci ne wai.
Saboda rashin hankali, iskanci. Ban.
Kai, tur da halinka a matsayin ka na wanda zaka nemo kana ba yarka, ita ce take nemo wa take baka ki amsa, ka rasa inda zaka yi maula sai a wajen yarka.
Ke yanzu kina da Allah ya mun shiru, ina magana kina yi. Ke yanzu kina da yaƙinin wannan yarinyan a iskanci take samu kuɗi? Yarinyan nan yar kasuwa, kowa ya santa a garin nan yar kasuwa ce.
Haka nake gaya mata baba, ai bata sani ba ne.
Ke tafi kasuwancin ki, Allah miki albarka. Allah ya saki gama da duniya lafiya.
Amin baba. Amin baba.
Ka ma san daga inda take samo kuɗin?
Ya abin da yake so. Ina ruwanki?
Adnan, wato gaskiya na yi mamaki yadda yarinyar ta canza ka lokaci guda. Wai kana nufin wannan wai duk shi ma soyayya ne? Duk soyayya ce take wani aiki.
Canjin da ta min ba wai akan ɗabi'una ba ne, kuma ba wai shi zai sa in daina neman ɗan mata ba. Kawai dai canjin da ta min bai wuce kurin ce ina son ta ba, kuma a yanzu duk wata mace da zan aura da zan nema kai bata kai ta ba, kuma ina tunanin zan iya auren ta.
Like serious. Wai yanzu wai yarinyar nan kana nufin ta cire ta kenan a cikin duk matanka.
Ai ka bari kurin yarinyar nan, ka san wani abu ne? Irin ɗabi'unta ne ma na da kyau. Yanzu ma dole yanzu yanzu ta za mu je da kai, yanzu zan ajiye ka kai ka hau adaidaita sahu, ni akwai inda za mu je da ita.
Wannan noman ne ba na abu ne. So amma ɗabi'un nata kamar me da me kenan canza har yanzu hankalinka?
Gaskiya yarinyar nan da ta yi. Ni ma duk duniya ba mace mai kyan ne mai hali mai kyau, mu je wurin ta.
Ni can ɗin kenan.
Ina ganin ni fa in ba ganin ta ne ba yanzu.
Yarinyar nan ta.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka.
Ni ma ikon Allah. Ki komai ba komai kina da ni.
Kai dai ka fiye zolaya.
Ba zolaya ba ne, gaskiya ne. Jiya na nemi wayarki a kashi. Na ji har gidan da kika nuna min kika ce min gidanku ne ba kya nan. Gabaki ɗaya wayoyinki offline. Me ya faru? Hankali na ya tashi sosai.
Abba ne ya sa min ido da yawa. Wayoyina ma shi ya karɓa, da ƙyar mama ta samu ta karɓa min keypad ɗina. Amma babbar wayar ma tana hannunsa.
Har kin sa na shiga wani hali. Amma ba matsala, idan mun tashi daga nan sai mu je a sai miki wata wayar.
Na gode. Amma ka bar ta kawai, lokacin da duk yayi niyya ya bani.
Me yasa duk sanda na miki kyauta ba kya son ansa?
Kawai haka nake, amma in baka manta ba ai in ka bani abu ina karɓa ko?
Ai nan ba wasu kyaututtuka ba ne.
Ni kuma duk wani abu da zai fito daga gare ka mai mahimmanci ne a gurina.
Mima, gaskiya kin bambanta da duk 'yan matan da na taɓa yi a baya.
Kai dai ka fiye roman baka.
Ba za ki gane ba ne.
Hubbi! Hubbi!
Eh? Na? Ya.
Ba za ka taɓa canzawa ba. Yanzu na gaskata abin da wannan matar ta faɗa ranar nan wallahi. Na tsane ka. Wallahi na tsane ka.
Mima. Mima. Mima, ki tsaya ki saurare ni mana. Ina ta miki magana kin yi banza da ni, haba. Me yasa kike da saurin fushi ne haka? Sai ki dinga fahimtar abubuwa yanda ba yanda suke ba.
Malam da Allah ka dakata. Ka fita a sabgata kai sabga ka in yi ta wallahi na tsane ka.
Ƙawata, ai wallahi ko baki zo ba na niyyar na yawo tattake na zo har gidanki.
Ca,
Ki ce na zo akan gaba kenan ƙawata.
Ƙwarai da gaske.
Ƙawata, kada ki ce ba a dace ba.
A'a, ba a dace ba. Ƙwarai da gaske ba a dace ba.
To yanzu ƙawata, me abin yi?
Ai kin san malam ba kasafai ake canja mishi ra'ayinsa ba, musamman ma akan Balkisu da ya zama ɗan maulanta.
Ƙawata, kin manta makirci na da annamimanci na? Kar ki manta ni fanna abin da ya koro daga Saudiya. Wani balarabiya na haɗa wa makirci, in gaya miki askara wannan sai suka sabaro ni sai Najeriya.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi ƙawata.
To yanzu ya za a yi, ƙawata?
Ƙawata, ai kama gafiya ke kin fi kowa sana, ai ba sai da tarko ba. Kin san ya za a yi, ƙawata?
Sai kin gaya ni.
Abin da za mu yi kenan.
Gaskiya ne.
A'a, haba ƙawata, sai ki dinga manta makirci na.
Haka dai na san ki.
Kina bani mamaki wani zubin da har kike manta da ni wace ƙawarki Fanna. Duk abin da ya shige miki duhu ki nemi ƙawarki Fanna.
Haka ne.
Wallahi ƙawata an wuce wajen.
Na san ki.
Dan annamimanci na da makirci na ya wuce.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken ida.
Ah, mai. A'a, a'a, a'a. Mai. Mai. Lafiya?
Wallahi gaba ɗaya zuciya na na ji yana tashi.
Lafiya? Sannu. Ko dai baƙo muka yi ne?
Baƙo kuma?
Eh mana.
Ban gane baƙo ba.
Kin fi ni sani mana. Ina nufin ko dai samu ƙara yawa a gidan ne.
Wallahi kai ko ba a raba ka da abin zolaya.
Shikenan.
Hello, doctor. Daman na kira ka ne nace kar in zo asibitin baka nan saboda na san kana zuwa wa'insu asibitin duba marasa lafiya. To ba damuwa, in ka dawo ɗin sai mu yi magana. To, mhm.
Malam, ya aka yi ne? Wallahi ina gida, ba ni tunanin zan je wani wuri ba gaskiya. Ina ba zan iya fitowa ba wallahi. In dai kana son gani na ne kurin ka zo gida. Ba na cikin motsin da zan je wani wuri ne kurin. Ina gida zai ka zo. Mima ina son ki.
To wai kai me yasa ka dage dole sai mun je asibitin nan ne?
Ai saboda ina so in tabbatar da abin da nake tunani. Shi yasa nake so mu je asibitin nan.
Me kake tunani?
A'a. Ai na daɗe da gaya miki wannan magana. Ai ba sai mun zauna muna tattauna wannan magana ba.
Shikenan. Yanzu yaushe kake so mu je?
Zuwa in ji mama sai mu je.
Allah ya kai mu.
Amin amin. Kin san gaskiya saboda na matsin ga 'yan dagwai-dagwai suna tsira a falon nan.
Kamar ni ce Ni ma na kusa in ga na tara 'ya'ya a cikin gidan nan yanda wata ma ba za ta zo ma har ta samu wurin zama ba.
Kai, kai, Aisha, Aisha. Allah shirya miki. A ƙa'ida ma ya sa miki suna anti problem.
Da gaske kake yi.
Kin fasa zuwa asibitin ne, Maryam?
A'a, sai an jima zani.
Amma ke kika ce min da sassafe za ki tafi.
Eh, mun yi waya da shi ne sai ce zai biya wani asibiti, in ya dawo zai kira ni.
Amma yanzu ya kike jin kafar taki?
Ai tun da ya ban maganin nan na shafa, yanzu bana jin wannan zugin da ƙaiƙayin, shi yasa nake so in je in mai bayani yadda nake ji yanzu.
To tun da ta daina ai nake ganin ba sai kin je ba kenan.
Mama, gwara in je in faɗa mai yadda nake ji ko?
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Mutumina, gaskiya ko ka yi kuskure da ka kasa ɓoye kwaɗayinka akan yarinyar nan.
Kai ka ga yarin nan ne kuwa? Ai nake gaya ma ko kai ka ganta wallahi sai ka haɗe miyau.
Amma ka sa wasu sukan ce ana barin halak dan kunya ko?
Wani halak ɗin ba za ka gane ba ne abokina. Ni fa muna zaune da ku ba ban ma san sanda na tashi na je gabanta ba, ganin na ne kwanan tsulum a gabanta ba.
To yanzu menene matsayin Mima a wurinka?
Tun jiya nake kiran wayarta, ba ta ɗaukan wayata. Gabaki ɗaya ni yanzu ƙwaƙwalwa ta ma wallahi ba ta aiki.
To yanzu me mafita?
Wallahi ni ma ban sani ba. Dan gabaki ɗaya ƙwaƙwalwa ta ba ta aiki.
Ka san me? Tunda ka san gidansu, tashi za ka yi ka shirya. Ka je ƙofar gidansu ka samu yaro ya kira ma ita. Kaga idan ka je in ta fito sai ka ji koma me ka sani.
Ɗauki ko da kifi guda ɗaya ki ci, kina ta haɗe miyau.
Allah ya kyauta, kai dai da zuciyarka ta mutu sai kai ta ci.
Wa? Akan abinci zuciyata ta mutu? Hassada dai bata yi ba. Ni bari in cinye kayana, ni dai haihuwa ta mun rana, billahi lazi.
Ai da haihuwa irin ta Balkisu, gara cikin ya zube.
Alaki kenan. Bilkisu ya albarka ce, Allah ya mata albarka. Ni ta mun komai. Eh, Allah sa ta gama da duniya lafiya. Wannan hidima.
Kai dai da zuciyarka ta mutu sai kai ta yi.
Allah shi kyauta. Kin ga ki fa zo ki zauna nan wurin, kar ki shiga ɗaki ki haɗi zuciya ki mutu tunda baki ci kifi ba, ki mun mushi a ciki.
Malam Fadil, yanzu hankalinka ya kwanta an kawo ka ko? To yanzu me kake so a sema? To, gyam. Kai ko me za ka yi da gyam?
Ni gyam nake so da tali ɗan ajinmu.
To, yaro kenan. To, insha Allah za a sema.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salamu. A'a.
Ina wuni?
Lafiya lau Hajiya Maryam.
Bismillah. A'a.
To.
Fadil.
Ya ƙarfin jiki?
Na ji sauƙi alhamdulillah.
To, masha Allah.
Da sauƙi sosai.
Yawa.
Ba ta yi? To tsamin.
To.
Ah, to na gode.
Ikon Allah. Yau za a yi ruwa da ƙanƙara.
Me faru?
Yaron da baya yarda da mutane yau daga ganinki ya taho gurinki.
Ka ce wai na cire tuta.
Ikon Allah, gaskiya kin cire tuta.
To ya kake? Ya makaranta? Allah ya albarka. Gashi. Allah ya albarka. Sanisa.
Maryam kenan.
Girma irin na so sassan jiki Duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya